Aṣíwájú mi yẹn àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú dùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́ dùn.
Ka ga duk rintsi, kar ka je kai gida a rafi.
Dan me?
In damuna ta faɗi, gidan ba naka bane, Kabiru.
A'a, sai in haɗa da addu'a, sai Allah ya tsare min gidana.
Ko ba za ka yi addu'a, ka koma tudu ka gina gidanka, kana ji?
Eh.
Sai a ta ruwa kana kyafe, ba za ka ji komai ba, za ka yi fargaba komai ba.
Sai dai ka je jaje, ba dai a zo maka jaje ba kenan.
Ba za a zo ma to ko waɗancan sun dage sun yi gida a bakin teku. To ai ya danganta, ka san wanda suka yi mulkin Buhari ba a yi musu tsawa.
Ban gane ba.
Zato yi irin mulkin Buhari ne ka ɗiba ka naɗa aje a gaya masa ya ce ban ga sun yi ba.
To fa.
Eh, shi wannan ka ɗau miliyan 100 ma sai ka da ita wallahi. Ai sun ji Barau zai kawo kuɗi.
Eh.
Zai kawo gudunmawa mai yawa, saboda haka su suke so su karɓa. To ina so in nuna maka so suke Barau ya fasa.
To fa.
Wannan abin da suke so ake a wa 'yan kasuwa waya mugunta, a yadda ni na fahimta da yadda kake magana, Kabiru. Ai da kan su yi kwamitin su ya su ce mun yi kwamiti namu na gwamnati, amma duk wanda zai kawo gudunmawa na gwamnati zai kawo gwamnati. To ga asusun da zai kawo, kar ya kai can. Mai girma Sanata Barau ya samu dama zai taimaka musu. Barau, ka kai musu, muna godiya.
Ya ɗauki nama ya kai wa kura ajiya?
A'a, ya kai wa 'yan waya su nasu da za su yi nasu su karɓa. A to akan mai zan ɗau kuɗi nan bai gwamnatin Kano ta bai wani? Kabiru.
Na'am, Alhaji Garba.
Ai ba zan iya ba, zai yiwu ba. Barau ba zai bayar ba. Muna kira ga Barau ya kai wa mutanen nan hannu da hannu.
Garba Kore ya sake zuwa da tilawa karatun ci gaban da 'yan Najeriya suka lasa a cikin ƙasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda a wannan rana ya zo da albishir na shan wani gagarumin alibidi ga matasan ƙasa su 100,000 a kowace shekara, wanda za a ringa ba su horo a ba su jari domin kaucewa haɗarin zaman banza.
To dattijon arziki da ya kuma yankuri ya kuma sanar da wata muhimmiyar magana.
Baba shugaban ƙasa na 'yan Najeriya kenan.
Shugaban ƙasa na 'yan Najeriya, baba uban ƙasa Tinubu mai ƙasa. Za a yaye matasa 100,000, Kabiru. Wannan matasa za a ringa yaye su ne saboda kau da zaman banza, ba yayewa ta kaji kaji ba.
Eh.
Za a koya musu abin yi, sannan a samar da abin yin, sannan a tabbatar da abin yin.
Wai dan Allah, wace irin ƙauna ce tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da al'umma ƙasar nan ne?
To wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai fahimta ba yana san yana ɗirka hasada ta banza. Wallahi Kabiru, ne abin da yake ƙara bani mamaki kullum ƙara faɗa maka shi.
Eh.
Shi wanda ya samu bai huta ba, mai nema bai huta ba.
Haka rayuwar take.
Wanda bai isa ba bai huta ba, wanda ya isa ma bai huta ba.
Wai dama an ce ba samun duniya ba, inda zaka zauna ka ci shine wahala, in ji ɗan tsako.
To ka ga dai yanzu dai hankalin masu neman nan a tashe, sun kada Tinubu, suna nan su zaga wannan gari, daga wannan gari su zaga wannan gari. A ɗauki jam'iyya ajiye, a ɗauko wancan ajiye. Yanzu dai ko iya yanzu sun ɗauki jam'iyyu guda hudun Najeriya sun ajiye, an ajiye SDP, za a ajiye ta ko? Yanzu me yasa ɗan adam zai tashi hankalinsa hakan nan? A cikin mutanen nan fa dukkan su ba jahili, Kabiru. Ba wanda bai yi karatu ba, Kabiru.
Dan Modi ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya kuɓutar da Najeriya daga wahalar tattalin arziki da ake fama a baya.
To ka ji abin da Dan Modi ya ce, mai girma shugaban ƙasa Tinubu yana jinjina masa saboda kuɓutar da Najeriya daga fada cikin matsalar tattalin arziki ko? To gidan Allah gwamna, ni ina ƙara ma roƙonsu, ba wai Dan Modi kawai ba, Kabiru. Dukkan gwamnonin nan su yi ƙoƙari su dinga fitowa suna gaya mutanen Najeriya tarin abin da yake zuwa hannunsu.
A'a, nan fa ɗaya.
Ni ina ƙara roƙonsu, ba wai ma su fito su ce Tinubu yana kaza ba, su da suka ga tattalin arziki an daɗe da farfaɗo shi ko tunda yana hannunsu ko?
Sa'ad ya gaya wa 'yan Najeriya kawai a tsarin falashin kamar yadda aka faɗa yanzu.
A dinga yankuri talaka ina samun dama. Ana ba shi labari na gaskiya akan wannan dattijo, saboda mutane ƙaryar da suke yawo da ita cewa Najeriya ana cikin wani hali, ga wahalhalu, ga talauci, bayan ba a taɓa bai gwamnoni kuɗi irin wannan gwamnonin na wannan Tinubu da yake bayarwa ba, a taɓa yi ba a Najeriya. To ai kaga da daɗi shi da yace tattalin arziki ya daɗe da farfadowa, ai kaga shi ina karɓa hannu da hannu ko?
Abin da ban taɓa ji a Kano ba kenan.
Kuma gwamnonin nan suna karɓa da hannu da hannu. To ai su in ma ka zargi Kano sai ka zargi shauran gwamnoni, ina gwamnonin APC? Me yasa suka yi shiru da bakin su ko ina? Kaga wani abun ma sai kaga kamar da su ake shan wuyar ma, sun ja bakin su sun yi shiru. Ya kamata dimokuraɗiyya ake yi, idan aka kyautata wa shugabanni kuna karɓar giram dumu-dumu, abin ma fi ƙarfin dumu-dumu ya zama muku-muku, ga nan ko ina kuna karɓa kuna abin da kuke so ne. Akwai buƙatar ku fito ku ga 'yan Najeriya irin ƙoƙarin da tsohon nan yake, shugaban ƙasa Tinubu.
Na shirya shiga rundunar yaƙi da Bola Ahmad Tinubu a shekara ta 2027, in ji tsohon minista Rotimi Amaechi. Na ce kun bari ko lalace, Garba.
Wannan ai ya damu kansa, Allah ya shirya, Allah ya kiyaye.
Kamar ya fa?
To ya shirya, ya shirya, mai shirya yaƙi?
Runduna zai shiga ta yaƙi da Tinubu.
Manya manyan gari kenan. To ai da zai mana ƙoƙari sai irin ɗinan ya tafi daji.
Ban gane ba.
Ya ta kama mana barayin daji, mu su suka dame mu a ƙasa.
To.
Eh, ba wai kada Tinubu ba, domin Tinubu yana iya ƙoƙarinsa, kuma matsalar nan arewa ta fi yawa ko?
Ya ce idan an ɗauki sanda an kuri ta kusa, ai gyaɗa ta huta.
To haka ya ce ko?
Haka ya ce.
To ita kanta gyaɗar in ba a ci ta ba ai riɓewa za ta yi.
To fa.
Ta zama aikin banza kenan. Ai a bar ɓera da gyaɗarsa.
Eh.
Eh, to ko ba komai kai kuli kuli kai mai ko?
Gaskiya ne.
A to wannan jita-jitan wofi ne wannan ai.
Ministan babban birnin tarayya Abuja Wike naka.
Wike mai aiki.
Ya ce ayyuka masu kyau na shugaban ƙasa Bola Tinubu.
To.
Wanda ya taimaka ya kashe yunkurin haɗakar jam'iyyu a Najeriya, ce suna ɓata kansu lokaci ne, ba za su yi tasiri ba, ba za su yi nasara ba.
Wike ai mu shine sarkin yaƙin APC na ƙasa.
Eh.
Kura gagara kura.
Inda yana karɓar kayan ku ba.
Tarwatsa PDP maganin PDP, gyara APC ka gina APC Wike.
Kun ɗora shi akan dala yana da malmala harka.
Wike da dalarsa muka gan shi ba mu muka ba shi ba.
Eh.
Shi da ya fito a ɓangaren ɗanyen mai.
A'a.
Kabiru wa zai gaya masa dala? Tattali fi shauran kawai da tattalin arziki da kyauta.
Eh.
Ka bar su su ƙara koken koken banza, duk abin da za su yi su gama, mulki na Allah ne, Allah zai bai Tinubu ya maimaita.
Ka gamsu da magana Wike cewa ba za a yi nasara ba akan Tinubu?
Tun kan yi ma ni na gamsu. Tun kan yi magana ma ni na gamsu.
A nan kuma na ga ka turo min jawabin shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
Yawwa.
Ya ce a shirye suke da karɓar Wike zuwa APC, duk sanda ya shirya zai sauyin sheƙa.
Ai Wike mu da mun daɗe da hirya bikin karɓarsa, ko ya dawo ko ya zamansa, duk aikin da yake mu muna so.
Wato ko ya ci ladan kuturu sai masa aiki, Alhaji Garba.
A muna ƙaunar Wike.
Tun da ya gama cin dukiyar ku dole ya faɗo cikin ku a tafi da shi a faɗi da shi ko?
Wike yana ƙaunar Tinubu, mu ma muna ƙaunarsa wallahi. Baka ga abin da Wike yake ba a garin Abuja?
Me yake yi, Alhaji Garba?
Layi bayan layi duk ya tsefe garin Abuja, ya mai da shi limbus.
To fa.
Kuma duk wani mai kaji kaji da kunji kunji da takardar ƙarya duk ya biya gyaggyara.
Kuna ta karɓa haraji.
A ayo mutumin da bai bar gida ba wajen hukunci. Eh, kaga ko gidansa ma sai da ya hukunta shi ko?
A ka ku dole a ji tsoronsa.
Ba tsoro ba, dole a yi gaskiya dai.
Nasarorin Tinubu cikin shekaru 2 sun zarce na shekara 10, in ji minista Gwaranyo. Ka ji wani al'amarin kuma.
Ai haka abin yake. Daman ai ita duniya ma da kake tafiya ko dan daban ƙasar da Allah ya halitta ba Allah ne ya halicci duniya ba. Wani gurin ba kwari ba ne, gangara kake aiko.
Gaskiya ne.
Wani gurin kuma in ka zo sai kai hawa ko Kabiru?
Sosai ma wannan lamari.
Ai ba wanda ya sai mai da duniya daidai, shi yasa su ma mutanen wani a kwari yake, wani a tudu yake.
Amma a ce shekara 2 ta fi shekara 10.
To mutumin da yake tudu ina ruwansa da zurfin kwari?
Kawai dai an dama da shi ana sha da shi, ƙoƙansa yana kusa.
Ka ga duk rintsi kar ka je kai gida a rafi.
Dan me?
In damuna ta faɗi gidan ba naka ba ne, Kabiru.
A'a, sai in haɗa da addu'a sai Allah ya tsare min gidana.
Ko ba za ka yi addu'a ka koma tudu ka gina gidanka, kana ji?
Eh.
Sai a ta ruwa kana kyafe, ba za ka ji komai ba, za ka yi fargaba komai ba.
Sai dai ka je jaje, ba dai a zo maka jaje ba kenan.
Ba za a zo ma to ko waɗancan sun dage sun yi gida a bakin teku. To waye wannan?
Ya ce a shirye nake na mutu saboda jam'iyyar APC, in ji Sanata Orji Kalu. Na ce kayan aiki ba wasa ba.
Masoyi kenan na gaskiya, masu amana ne Kabiru irin su.
Amma dan jam'iyya ya ce zai mutu.
A'a, ai amana ce Kabiru, kamar mutum da amanarsa. Ai gwagwarmaya ce ta siyasa ko?
Haka ne.
Yawwa, shi mutum in ya zo da hanzarinsa a dinga duba hanzarinsa. Masu cewa a mutu har liman zama za su yi?
To fa.
Wanda suka ce kar a mutum masu ma ba zama za su yi ba ai ko?
Gaskiya.
In ka ce a mutu a mutu, in ka ce kar a mutu ma a mutu. Amma ai ka san dai mu muna ɓangaren a rayu ko?
Da yake kana magana ta jam'iyyar APC a nan kuma gargaɗi ne ga Sanata Ali Ndume dan mutanen Borno.
To.
An ce ya iya bakinsa, ka san yayi wata magana da ya ce gwamnoni 22 a baya sun goyi bayan Ebele Jonathan bai kai nasara ba balle yanzu.
To masu gaya masa masoyansa ne.
Shine daraktan yaɗa labaran APC Bala Ibrahim ya ce a kul a kiyaye wannan tsari, ba su yarda ba, su lamunta ba, su amince ba.
Eh, ya kamata a ja kunnensa. To ai kana gida ba za ka dinga rura gida wuta ba, tunda kowane gida da irin darajarsa ko?
Amma dan ya gaya muku gaskiya.
Ai shi gaskiyarsa haka yake ta yin ta kullum, shi ba zai zauna ba aikin yi ba. Sannan kuma zai rungumo abin da ba ya fi karfinsa. Kai da kake sanata kake majalisa ka je ka ba da shawara mana a takarda.
Gyara kayan ka wa zama sauke ba raba fa, Alhaji Garba.
Ai aiki sai mai shi Kabiru, ko ba haka ba ne? Ya mun ɗauko Wike yana raraka PDP kuma wani a cikin mu shi ma ya zo ya dinga raraka APC, ya kaga ba dalili ba.
Eh. To a nan ma dai gaba ɗaya ce aka gwamnatin shugaba Tinubu ta gaza, ba ta yi 'yan Najeriya komai na a zo a gani ba, in ji Baba Ahmed, wanda a kwanakin baya aje muku mukami ya ce bai gamsu da yadda kuke tafiya ba.
To ai ya danganta, ka san wanda suka yi mulkin Buhari ba a yi musu tsawa.
Ban gane ba.
Zato irin mulkin Buhari ne ka ɗiba Kanada a je a gaya masa ya ce ban ga sun yi ba.
To fa.
Eh, shi wannan ka ɗau miliyan 100 ma sai ka da ita wallahi.
Eh.
Eh, duk abin da zai faɗa ya je ya faɗa, ba dai ya ajiye mulkin ba kuma wasu sun karɓa. To ai daman duniya haka take, sannan wani sallama da kai, sannan wannan zai ban kwana da kai ko?
Haka rayuwa take.
To me abin zafi a ciki Kabiru?
Gaskiya ne.
Mulki ai kowa da yadda yake karɓar sa, wani karɓa yake dan yayi wawa, wani karɓa yake dan ai adalci.
Sabuwar matsala ta tunkaro Malam Nasir El Rufai, tsohon gwamna na jihar Kaduna.
Ya daɗe a ciki.
Inda 'yan ƙungiyar SLK ta mutanen kudancin Kaduna ta buƙaci a bincike shi saboda wai a mulkinsa ya tsananta musu.
Ai ya daɗe a cikin matsala ta duniya ma da sauƙi a yadda muke gani.
Alasa ne ba kulle-kullen ku ba ne.
Tunda an wa talaka azaba ai, Kabiru.
Alasa ba kulle-kullen ku ba ne.
A'a, abin fa da aka yi a Kaduna lokacin El Rufa'i, duniya ba wanda ba ta da shi a waya yanzu.
Ka san hanyoyin kashe ɓera kuna da yawa a wajen ku.
Da ɓangaren 'yan kasuwa suna nan a gaban kowa suka dinga alƙunut ana ɗauka a waya. Ɓangaren almajirai masu allazi wahidin a gaban kowa suka dinga alƙunut ana ɗauka a waya. Ma'aikatan gwamnati da aka cirge ba fansho ba garatutu, a gaban kowa suka dinga alƙunut ana ɗauka a waya. Kabiru.
Na'am.
Roƙon Allah aka yi shi ai yana nan ko?
Gaskiya ne.
To kuma duk wanda ya cuci mutane ai wa ai Bahaushe wata kalma ya ce kowa ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai dan rantsa ba.
Ku munna kuke a halin wannan tsari da ake tafiya?
Ba ta munna idan masifa ta faɗa musulmi, addu'a muke Allah shirye da mu gaba ɗaya.
A nan kuma daga ka turo min cewa gwamnatin jihar Bauchi za ta ƙirƙiri sabbin masarautu ai ga guda shida da ake da su a jihar. Har ma an buƙaci mutane su tura buƙata hakan. Amma dan me a Kano aka ce hakan ba zai yiwu ba?
Kowane gari ai da irin dabarar su ko?
Gaskiya.
Eh, wani garin in ka je sai ka ga shuki ake rufa, wani garin kwano ake rufawa.
Gaskiya ne.
Eh, wani garin kuma danne ake yi ko?
To Allah haida mu.
Kabiru, mu addu'ar da muke yi Najeriya, Allah ya daidaita mana abin da yake damu mu, Allah ya mana maganin sa. Duk shugaban ƙasar da yake abin da ta dambe yake, masu addu'a su yi ta kyau, masu mummuna da suke yi su ma Allah ya shirye su.
Amin dai.
Amma baka isa ka mulki ka gama ba a challenge ɗinka ba. Ai kaga Tinubu ai bai kai Sayyidina Umar ba ko?
Ina.
To ka duba yadda ya yi mulkin sa da yadda ya kare mulkin sa.
A nan kuma gwamnatin ka ta Kano ta buɗe asusun neman tallafi na 'yan kasuwar Farm Center da suka haɗu da ibtila'in gobara.
To. To.
Amma fa yanzu ko naira nata ba a ji labarin ta saka ba, ba a ji labarin ta yi shela ba.
Ai sun ji Barau zai kawo kuɗi.
Eh.
Zai kawo gudunmawa mai yawa, saboda haka su suke so su karɓa.
To ai shi ya ce 'yan kasuwar da abin ya shafa su yi kwamiti ƙarƙashin 'yan kasuwa zai ba da wancan tsari.
To ina so in nuna maka so suke Barau ya fasa.
To fa.
Wannan abin da suke so ake a wa 'yan kasuwa waya mugunta, a yadda ni na fahimta da yadda kake magana, Kabiru. Ai da kan su yi kwamitin su ya su ce mun yi kwamiti namu na gwamnati, amma duk wanda zai kawo gudunmuwa na gwamnati zai kawo gwamnati. Ma'ana kwamishina ne ya ji tausayin yan waya, advisor ne ya ji tausayin yan waya, darakta ne, permanent sakatare ne, ma'aikacin gwamnati, to ga asusun da zai kawo, kar ya kai can. A'a, Garba Kore ne ya samu kuɗi yake son ya bai yan waya gudunmuwa, ya je ya kai musu. Haka ya kamata su ba da sanarwa. Mai girma Sanata Barau ya samu dama zai taimaka musu. Barau, ka kai musu, muna godiya.
Ya ɗauki nama ya kai wa kura ajiya?
A'a, ya kai wa 'yan waya su nasu da za su yi nasu su karɓa. A to akan mai zan ɗau kuɗi nan bai gwamnatin Kano ta bai wani? Kabiru.
Na'am, Alhaji Garba.
Ai ba zan iya ba, zai yiwu ba. Barau ba zai bayar ba. Muna kira daga Barau ya kai wa mutanen nan hannu da hannu.
Kada ya dai ba gwamnatin Kano.
Kare bai kowa in ba 'yan waya ba.
To da me za a rufe mana?
Muna godiya ta musamman ga wanda suke wa Tinubu addu'a, musamman wanda suka je aikin hajji suke ta wa Tinubu addu'a da Najeriya. Duk wanda yake wa Najeriya addu'a mai kyau, Allah ya tabbatar masa da abin da yake nema.